An gane Hausar? Ko kuma mu ki tura kowa daga inda limai ya samu damuwa, kowa ya ci gaba da sallar shi kaɗai. An gane? Kowa kawai zai ci gaba da sallar shi kaɗai ne. Sallah ta riga ta zama yanzu kowa zama kanshi yake. An gane? Da haka amma a nan tambayar da yake shine dariyar da suka yi. Ita dariya kala uku ce. Dariya ta farko shine suka ce at-tabassum, murmushi baya bata sallah. Murmushi baya bata sallah. Tare da shi suka ce yaƙe ma baya bata sallah. Mun san murmushi ai, kaɗan motsa kaɗan. Yaƙe kuma shine idan mutum yana azumi yana bashi wahala, yana aka ba da wani abin dariya, kaga inda yake ai. To wannan shi ba to shi kaga ai ba sauti baya fita ai. To sannan sai kuma akwai dariyar da an yi dariya amma ba ta fitar da sauti ba. Eh, yayi dariya ba sauti, sallah tana nan. Amma sai yayi dariyar da a cikinta akwai sauti. Nan ma malamai suka yi magana guda biyu. Suka ce a cikin sautin nata idan aka samu ƙaha-ƙaha da ya fidul kalam, yana iya nuna wani abu na magana, to sallah ta ɓaci. Amma a cikin dariyar da yayi yanzu me na faɗa? Babu ba? Ai ba wani sako da take isarwa ba. In dai babu sako da take isarwa, suka sallah ba ta ɓaci ba. Me hujjar su? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na makarantu ɗazu, ya ce wanda shedan ya dame shi a sallah ya juya ya me? Tub. Yanzu tub kalma ce? Magana ce? Ba magana ba ce, amma sauti ya fita ko bai fita ba? In dai babu abin da ka faɗa, babu wani sako da ka isar, suka ce baka yi magana a sallah ba. In dai har kai dariyar da ba ta ɗauke da wani abu, dai ke baka yi magana a sallah ba. Amma an kai dariyar da take ɗauke da wani sako, to dai ke da kai magana a sallah. An gane? Misali, akwai wanda ya saba yin atishawa, na san shi. In ya saba ana zaune zai atishawa, sai ce gudda shi. Haka yake atishawa shi, wani ɗan acaɓa yana jin nafiyar.